العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, a irin wannan lokaci na tsakanin magarba da isha, inda muke karanta gwargwadon abin da ya sauwaka a wannan halka, ko dai littafin hadisin nan na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadith Rasuli, ko kuma wannan littafi da za mu tashi a cikinsa a yau, littafin da yake karantar da mu sira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan littafi na Anurul Yaqin. Yau muna 13 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Junairu na miladiya 2023. To yan uwa, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ahammu ga dukkanin musulmi, mumini, musuni, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya mai albarka mai girma wacce muke yawan maimaita ta: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kaseera. Kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanda yake sa ran sakamakon Allah, wanda yake sa ran sakamakon ranar lahira, kuma wanda ya ambaci Allah da yawa. Yan uwa, kamar yadda karatuttuka suka gabata, muna cikin shekara ta biyar da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shekara ta biyar a manzon Allah yana Madina. Wannan shekara ta biyar, kamar yadda al'amura sun gabata da yawa, cewa ta tattaro darussa da yawa mabambanta, darussa da dama. Yana daga cikin darussan da wannan shekara ta koyar mana kuma za mu ƙara fahimta a ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu nasarori. Cin nasarorin nan nasa shi sa Yahudawa suka daɗa ɗamara ta ganin nasarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta gaba ba, kuma Allah ya yi alƙawari na ciyar da manzon Allah gaba, na baiwa manzon Allah nasara. Sannan munafukai na Madina, waɗanda su ma ganin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba, sun ci ɗamara, sun yi aniyar cewa sai sun kawo ci baya a cikin lamarin manzon Allah, kuma Allah ya yi alƙawarin ciyar da manzon Allah gaba. Sannan a cikin wannan shekara hikima da siyasa ta ci gaban addini ta tabbata a cikin lamarin halin manzon Allah a wannan yaƙi da muke ciki na Banil Mustaliq, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Sayyida Zuwairiya Ummul Mu'minina. A dalilinta ya zamana an yanta ƴan uwanta sama da mutum 700. Yana daga cikin abin da wannan shekara ta zo da shi cewa akwai yaƙin Ahzab, wannan yaƙi da kafirai suka yi gayya na kowane ɓangare suna so su zo su yi tare Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Madina, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabi muminai, munafukai suka yi rawa a cikin lamarinsu, ma'ana zuciyarsu ta yi rawa. Yana daga cikin abin da wannan shekara wato darussa suka bayyana a ciki, irin azamar manzan Allah, cewa duk inda ya ji kishin kishin ko wani alamun za a cutar da shi, za a cutar da sahabbansa, sai ya maza ya ɗau aniya sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yana daga cikin abin da shekarar ta nuna mana a yaƙoƙin manzan Allah, yana wakilta wasu sahabbansa a cikin Madina. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tafi gazuwa, yakan ɗora wakilinsa ya zama magajin gari. To haka al'amura ya kasance. Idan masu bibiyan mu ba su manta ba, a cikin wannan littafi Shafi na 122 ne, cewa bayan an gama yaƙin Banil Mustaliq, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure wannan wato sai da Juwairiya, kuma an yanta sauran 'yan uwanta. To sai magana kaidin munafukai, kaidin munafukai da sharrunsu. Yana daga cikin abin da ya kamata a ce kullum mu maimaita haƙurin manzan Allah da juriyan manzan Allah, da irin yadda ya kama da tattarkiya tun daga baƙaƙen kafirai a Makka. Bayan ya hijira kamar abin zai lafa, sai sharrin kuma munafukai da Yahudawa, wanda wannan sharri na munafukai da Yahudawa shine wanda har yanzu a kansa ake wato fafutuka. Kullum sharri ga addini da ake kullawa ta cikin munafukai da kuma sharri na Yahudawa su ne suke bibiyar addini har yanzu na musulunci, amma Allah ya fi ƙarfinsu. Shi yasa Maulana Shaykhul Islam yana cewa wata shugulu man walal Yahuda bi sharrihim wa anfusihim law bi sawarihi dajjaj. Wato Yahudawa, wato ka shagaltar da wanda ya jibinci lamarin Yahudawa da sharrinsu. To munafukai a cikin addini su ne suke wahalar da addini, su suke wahalar da musulunci, su suke wahalar da mu'minai. To bayan an gama wannan yaƙi, shi mai littafin ya ce haƙiƙa wani al'amari, wasu al'amura guda biyu sun kasance a cikin wannan yaƙi na Badar Mustaliq. Ba dan hikimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi gaggawa, ta yi saurin kashe wannan fitina ba, da waɗannan al'amura guda biyu da sun jawo rarrabuwar kan musulmai. Ya ce na farko, wannan bawa yaro na Sayyidina Umaru, wanda Sayyidina Umar ya tura shi ɗebo ruwa, ya je ɗebo ruwa sai ya samu Larabawan Khazraj, wani daga cikin ɗan ƙabilar Khazraj ya ce da yaron Sayyidina Umar ba zai ɗebi ruwan ba. Shi kuma yaron Sayyidina Umar ya ce to shi ko sai ya ɗebi wannan ruwa. Har wato rigima ta so ta kaure a tsakanin wannan yaro na Sayyidina Umaru da wancan Balarabe na cikin Madina ɗan Bani Khazraj. Sai ya zama na har ya kai duka shi yaron Sayyidina Umaru, kuma hajjininsa ya zuba. To saboda haka sai nemi taimako, ya fara kiran 'yan uwansa Khazrajawa mutanen Madina. Shi kuma wannan yaro na Sayyidina Umaru da ya ga za a yi musu taron dangi, shi ma sai fara kiran mutanen Makka muhajirai. Saboda haka sai aka shiga makyarkyata, wato hankali zai tashi, aka shiga tsama, kowa yana so ya kare nasa, har al'amarin ya zo za a yi rigima. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, sai ya ji kowanne daga kowane ɓangare yana kiran 'yan uwansa. Mutumin Madina yana kiran 'yan uwansa Khazarajawa, shi kuma mutumin Makka yana kiran muhajirai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, wannan wani irin kirari ne na jahiliya? Ai idan aka musulunta kowa ɗan uwan kowa ne. Innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai 'yan uwan juna ne. Wannan wace iriyar da'awa ce, wani irin kirari ne na jahiliya? Shine abin da ake kira cewa wa gausa, wato ina wane wane tuwo wane wane tuwo wane. Sai manzo Allah ya ce wannan wace iriyar wato da'awa ce ta jahiliya. Sai aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, aka ce ai kaji kaji ya Rasulullahi, wani dan Makka ne ya daki dan Madina. Sai manzo Allah ya ce to wannan da'awa da kuke tuwo wane tuwo wane da uha shine da uha lil kalima fa innaha mumtina. Ku bar irin wannan kirari na ai fada, wannan ya kira ƴan uwansa, wannan ya kira ƴan uwansa. Wannan kalma bayan an shiga musulunci mutum ya dinga da'awa da kabilarsa ko garinsa, wannan kalma ce mummuna kuma kalma ce mai ɗoyi, ba ta da amfani a cikin addini. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi da cikar hadisin a cikin tafsirin nan na sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. Imam Bukhari a nan ya kawo wannan hadisi, hadisi ne na 4900 da ƙwaya biyar daidai.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a daina wannan magana. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kirawo wanda aka mara ɗin daga cikin mutanen Madina, ya ce ina roƙon alfarmarka ka yafe tukuna, ka yafe. Haji adalci na sayyidina Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina neman ka yi yafiya. Kuma wannan mutum ɗan Madina ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce ya yafe, musulmi ne kuma mumini ne. To ai shi gaba ta kai shi ma har Annabi ya roƙi alfarmarsa, ya ce ya yafe. Shikenan wannan fitina sai ta kwanta, fitina sai ta kwanta gaba ɗaya. To shikenan da wannan labari ya je wa shugaban munafukai, shine wanda ake kiransa Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu, shugaban munafukai, wanda idan ba a manta ba a baya a cikin wato ta'arifin da muka yi na Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu, shi wani mutum ne wanda yana daga cikin ragowar ƙabilun Larabawan Madina tsakanin Ausu da Khazrajun nan da suke rigima, suke tashin hankali, har suka dinga kashe junansu ga su ƴan uwan juna, har wasu su suka zo Makka neman taimakon Larabawan Makka, har manzon Allah ya ci karo da su, ya ce ya nuna musu abin da ya fi wannan gudunmawa da suke nema mana ta su haɗa kai da Larabawan Makka su yaƙi yan uwansu. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bujuro musu da musulunci, suka karɓi musulunci. To sun yi yaƙi waɗannan Ausu da Khazraj har sun kakkashe junansu manya, har ana tunanin yanzu babu sauran manya sai irin su Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu. To ana cikin maganar za a naɗa shi shugaba da jagorancin nan nasa da san girma irin na ɗan adam, sai ga manzan Allah ya zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ana maganar ga manzan Allah shugaban duniya da lahira, wa yake maganar hakimi ko dagaci ko sarki?
Oh.
Ai Annabi shikenan kuma sawun giwa ya take sawun kiyashi, in ma akwai sahun.
No. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ce ta sa ya kullaci manzan Allah, ya dinga kutun gwila. Shi ba zai ce shi kafiri ba ne, amma kuma bai yi imani da manzan Allah ba. To shugaban munafukai ne. Kamar yadda Abu Jahal ƙiyayyarsa ga manzan Allah tun akan lamarin auren sai da Khadija ne da ta ce ba ta san Abu Jahal. Haka shi ma Walid ɗan Mugira sai ya zo zauracin sai da Khadija ta ce ba ta san sa, ya dinga kullatar manzan Allah. To haka shi ma wato wannan munafiki da kuma wancan bai hude Abu Amir Arrahibi, shi kuma da'awar malinta yake yi, shi har riyawa ma yake annabin ƙarshen zamani ko shi ne. Sai ga manzan Allah. To ana ga Annabi Muhammadu, ga manzan Allah shugaban annabawa shugaban halitta, wa yake ta mala?
Oh.
To shi ma ya kullaci manzan Allah. Wato in ka kula duka akwai wani dalilai da suke kullatar manzan Allah. To saboda haka wannan Ubayyu, wato Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, sai aka bashi labarin abin da ya afku a gurin waccan rijiya ta faɗan yaron Sayyidina Umar da wani ɗan ƙabilar Khazraj. Shikenan take sai ya fishi. A tare da shi akwai wasu mutane ‘yan ƙabilarsa Khazrajawa. Sai ya ce to ai ni daman irin wannan abin nake jin tsoro, ai gashi nan irin ta gashi nan ta fara afkuwa. Wai zai nuna cewa Larabawan Madina kuskure suka yi da suka riƙe Annabi, da suka sauƙi Annabi, tunda shi munafiki laifi yake jira.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To saboda haka tunda ya samu wannan gaba sai ya ce ma ra'aitu kal yau, ni ban taɓa ganin almazalla, shine ma ra'aitu mazallatan kal yau, ban ma taɓa ganin kaskanci irin wannan rana ba. Yanzu har mutanen Makka sun yi ƙarfi a Madina har su mana irin wannan, bayan fa wanda aka yi wa laifin ya fa yafe, amma shi na so ya tono wannan fitina. Sai ce yanzu sun aikata haka, na faruna fi diyarina, sun kore mu daga gidajenmu, amma yanzu mu za su yi haka. To kai suwa, ku suwa? Ya ce ma na hannu wal muhajiruna, wannan lalle me ke muhajirai har sun kai ƙarfinmu, har sun kai matsayinmu, har mu za su fara taɓawa. To ni dai ban ga komai a irin wannan ba, illa kama ƙala lu'uwal, sai dai irin yadda mutanen farko suka yi karin magana. In ji shi, wai sammin kalbaka ya kulka, wai in ka ciyar da karanka wai zai cije ka.
In ka ciyar da karanka yayi ƙarfi, to zai cije ka. Wato bakan magana yake gayawa manzan Allah, bakan magana yake gayawa muhajirai 'yan Makka, wai ke cewa amma wallahi, sai ya rantse da Allah, shi wannan shugaban munafukai Abdullahi dan Ubayyu dan Salul ya ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Wai wallahi idan suka koma cikin Madina, to mai fawa, mai ƙarfi, ɗan asali, ɗan gari sai ya kori bako da sa annabi yake. Kaga irin waɗannan alamomi ne na munafukai, wanda daman abu shi fa maimaita kansa yake kawai. Shine la yukhrijanna al'azzu min hal azalla. Lallai ɗan dangi, ɗan asali, mai ɗan gari sai ya fitar da baƙo kaskantacce. Haka ya zo a cikin Suratul Munafiqin, aya ta 8. Wal hadis, shi wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi tafsiri. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin tafsiri. Qawluhu ta'ala, babun nan na faɗin Allah, idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Faɗin Allah cewa idan munafikai sun zo ma ya Rasulullah, suna cewa ya Rasulullah, muna shaidawa, muna shaidawa kai manzon Allah ne. Har zuwa ƙarshen aya ta wannan hadisi na Zaidu ɗan Arqam, wanda shi Zaidu ɗan Arqam a lokacin yana a gabansa ake faɗar wannan, shi kuma sai ya ji abin bai masa ba, sai ya zo ya gaya wa Sayyidina Umaru ko ya gaya wa wani ɗan uwan babansa. To aka zo aka gaya wa manzon Allah. To har ma ya kirawo wannan Zaidu ɗan Arqam yake cewa haba ya saurayi, ko dai kana jin haushin Abdullahi ɗan Ubayyu ne, kana so ka laƙaya masa wata magana? Sai ce a'a wallahi ya Rasulullah, ya faɗi irin wannan mummunan magana. Aka kirawo Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu da jama'arsa, sai suka rantse cewa ba a yi haka ba. Wanda dama yana daga cikin halayen munafukai, wanda sahabbai ridwanullahi alaihim akan lamarin cutar nan ta munafunci suna cikin firgici a kowane irin lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yakan zauna da ma'abocin sirrin nan nasa Huzaifatu bin al-Yaman, ya gaya masa munafukai, wane munafiki ne, wane munafiki ne, har sahabbai su ji tsoro. Sai na Umar ma wani lokaci yakan tambayi Huzaifa, sai da Huzaifa, Annabi Muhammad ya baka labarin munafukai, shin Umar ɗan Khattabi yana cikin su? Sai ya ce to ai sirrin annabi ne, annabi ya bani sirri, annabi ya gaya min sirri da amana ce. To annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya hana shi yin sallah akan gawar munafukai. To bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar ya sake tambayar Huzaifatu bin al-Yamani dangane da munafukan nan wanda a cikin riga suke, a gaban manzon Allah suke, kamar yadda surorin Alkur'ani sun tona musu asiri, sun farfaɗi halayensu. Saboda haka wata rana sayyidina wato Umar ya zurfafa tambaya ga Huzaifa, ya ce to kaga Umaru, baka cikin munafukan nan, amma kakka sake tambaya ta. To sai Sayyidina Umar ya yi wata hikima, a duk lokacin da aka yi rasuwa a Madina, idan zai sallar gawa shi Sayyidina Umar sai ya juyo baya ya gani shin Huzaifa yana cikin sahu. Idan Huzaifa baya cikin sahu, to Sayyidina Umar sai ina ɗaukan alama cewa nan gawa ta munafiki, sai ya ce wani ya sallah. To irin waɗannan halayya ya kamata musulmai a yanzu mu guji halin munafunci, ita ce babbar cuta. Surori da dama sun kawo irin wannan ifdahi na halayen munafukai daban-daban tun daga Suratul Baqara, wanda a wannan gaba ya kamata mu duba wasu gaɓoɓi wanda Alƙur'ani ya yi magana na halayen munafukai. Nan da ya kaga halinsa caye shi ɗan Madina ne, saboda haka idan sun koma cikin Madina Za su kori waɗanda suke baƙi ciki. Kalmar Malam Bahaushe, Malam Bahaushe yana da wata kalma, kalmarsa sai kaga kamar nasi. Shi Malam Bahaushe caye nagari ya fi ɗan gari. Kalmar Bahaushe ce wannan, kuma musulunci ya karɓi wannan. Nagari ya fi ɗan gari. Idan mutum ya zama nagari, to ai nagari na kowa kenan ko? Mugu ba sai me shi. To sahabban annabi nagari ne, ka daina kaddarawa wai su an haife su a Madina, su nagari ne. Shi kuma manzon Allah dama duniya da lahirar da tasa ce. Nagari ya fi ɗan gari, domin wani lokaci da ɗan gari kan ci gari. To irin waɗannan halayya na munafukai, surori da yawa kamar suratul Baqara ta yi maganganu akan maganan munafukai da halayensu, wanda duk mutumin da ya duba Alkur'ani da kyau ya fahimci gwargwadon abin da ya sani na tafsiri, ya duba suratul Baqara da kyau irin halayen munafukai, ya duba suratul Tauba kamar yadda muka yi magana a wani karatu a baya. Suratul Tauba ita ma ta yi ifdahin halin munafukai. Da wanda ya duba suratul Fatai, ita ma ta yi ifdahin halayen munafukai. Da ita kanta ainihin suratul Munafiqin, wanda wannan surar a dalilin Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ta sauka, wanda bayan an dawo daga wannan yaƙin, tunda ya ce babba zai fitar da kaskantacce, ɗansa mumini ne, sunansa Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu. Shi ya zo itare wa babansa hanya, ya hana shi wuni sir, ya ƙi shigowa gari, ce ba za ka shiga cikin Madina ba sai ka tabbatar kai ne wulakantacce, annabi ne maɗaukaki. Dan da fille masa kai ma zai. Domin idan mun karanta ci gaban wannan karatu wanda za mu ci gaba insha Allah, amma wani abu ne wanda ya kamata musulmi yanzu ya shafa kansa ruwa, ya zama mumini. Duk yanda za ka samu promotion ka zama mumini. Wanda sai dan Umar ya so ma ya fille kan Abdullahi dan Ubay dan Salulu lokacin manzo Allah ya ce ƙyale shi ya Umaru, in na sa aka fille kansa yanzu za a ga cewar na gama da kafirai kuma na dawo cikin mutane na. Domin su kafiran nesa suna ganin ai munafukai musulmai ne, suna ma ganin munafukai muminai ne, sai a ce na dawo. Kaga a nan annabi yana nuna mana mura'ati, jagora idan yana tafiya a rayuwarsa, ko da yana gamuwa da munafukai a ƙarƙashinsa, dole sai ya yi haƙuri ya danne wani abin don cimma buƙatar wani abu. Domin wani zai iya zuwa ƙarƙashin ka ya zama munafiki ne a ƙarƙashin ƙasa, amma cutar da kai yake yi. Shi kuma na nesa yana ganin wannan mutum ɗin naka ne. To munafukai suna da halaye da yawa wanda Alkur'ani ya nuna mana, wanda har idan malami ya san ma'anonin abin da surorin nan suka nuna, to zai iya fahimtar rayuwa ƙwarai da gaske, kamar yadda irin waɗannan surori a wasu lokuta a baya mun karanci wasu surori daga ciki. Akwai suratul Ahzabi ma a cikin surorin. Saboda haka na ɗan duba wasu nukaɗi kaɗan wanda ya kamata mu ga a wani ba'adi daga cikin abin da surorin nan da suke magana halayen munafukai, don mu ji halayyar, don mu guji irin wannan hali. Suratul Baqara kaɗan daga cikin abin da muka duba a ciki, munafukai yana daga cikin halayensu kullum suna da awar su fa sun yi imani. Tunda farko Allah ta yi wa minan nasi, akwai daga mutane. Su waye waɗannan minan nasi ɗin? Munafukai ne wanda suke cewa sun yi imani da Allah kuma da ranar lahira. Wato sai suka ɗauko matakin farko, suka ɗauki matakin ƙarshe, su ma sun cinye duka kawai. Yana daga cikin halin munafiki damfara, sai ya ɗauki abu mai kyau sai ya ce nasa ne, sai maza ya sa wa kansa suna mai kyau, kuma shi ɓarna zai. Allah ya ce akwai daga cikin mutane waɗanda suke cewa sun yi imani da Allah da ranar lahira. Kaga an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Sai suka ɗauki ƙarshen saboda su maza su shiga daga ciki a ce ai su masu imani ne. To Allah ya riga ya gano su. Suratul Baqara ta kawo irin wannan.
Ashe yanzu dan mutum ya zo ya sa wa kansa suna mai kyau, ya yi wa kansa kirari da suna mai kyau, ai ba lallai ba ne shi mai kyan ne. Sannan suratul Baqara ta kawo mana halin munafukai cewa suna da ƙoƙarin yaudarar mutane muminai. Da muminai suka yi imani, sai suke mai da muminai waɗanda suka zo suka sallama manzo Allah, suke cewa mu ma yi imani kamar yadda wawaye su a ganin su waɗanda suka zo suka sallama annabi jini da tsoka su wawaye ne. Allah ya ce a'a, su ne wawaye, ba sani ba ne. Idan suka yi barna, aka ce kan su barna a bayan ƙasa, sai su zo da aikin su, ai gyara suka zo. Yana daga cikin ko da mutum ka kana ganin sa musulmi ya buye yana barna, zai zo da wasu ayyuka na kirki a zahiri, kai kamar taimakon mutane yake, shine taimakon can, shine taimakon can, shine taimakon can, amma a ƙarƙashin ƙasa maƙiyin annabi ne, yana adawa da ci gaban manzon Allah. Wanda kamar yadda muka faɗa, cin duniya da munafukai suke wa addini da su da Yahudawa, idan mutum ya katobara a addini, da zarar za a ɗau mataki a kansa, zana sai a ɗauke shi a da shi wasu ƙasa, sai a girmama shi ma saboda ya ci mutuncin addini. To yana daga cikin halin munafukai, sukan ce su gyara suke yi, Allah ko ya ce a'a, barna suke yi. Yana daga cikin halayyar su wato fuska biyu. Idan sun game da muminai su ce su muminai ne, in sun game da yan uwansu kafirai can sai su ce su suna tare da kafirai. Suratul Baqara duk ta nuna mana irin wannan, kaɗan daga cikin abin da ta nuna kenan, abubuwa da yawa a cikinta. Yana daga cikin surar da ta kawo tona asirin munafukai, Suratul Tauba, an kira ta Alfadiha, mai tona asiri. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi sufar su. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tafi yaƙi, idan da nisa sai su ce suna da uzuri, ba su da lafiya. Allah ya ce a'a, mun gane ku, da tafiyan nan kusa kusa ce kuma kun san za ku samu wani abin rayuwa na matayi na duniya, ya Rasulullahi, da sun bi ka. Haka Allah ya ce da manzo Allah, da tafiya ce ta kurkusa kuma akwai buƙatar rayuwa a ciki, da sun bi ka ya Rasulullahi. Ashe kenan yanzu idan mutum yana da awar musulunci amma a lamarin manzon Allah sai abin da ya masa daɗi zai aikata, to akwai cutar munafunci a cikin mutum kenan. Mutum ba zai ɗabbaka sunnar Manzon Allah ba sai abin da ya masa daɗi wajen san ransa zai ce wannan sunna ce, amma idan abu akwai yaƙar san zuciya a ciki sai mutum ya kasa aikatawa, to wannan cuta ce daga cutar munafunci. Allah tsare mu daga ita. Yana daga cikin halayyar munafukai yawan rantsuwa da Allah, yawan rantsarantsi. Shi sa ba a san mutum ya saba da yawan rantsarantsi. La talafan illa iza qayyata alal mashi'ati wa tahalta. Ba a san mutum yawaita rantsarantsi. Yana daga cikin halayyar munafukai yawan rantsarantsi. In za a fita yaƙi a raka annabi sai su noƙe, sai su ce wai wallahi dama suna da dama da sun raka manzon Allah tare da sahabbai. Sannan yana daga cikin halayyarsu, sukan zo gaban manzon Allah su nemi uzuri, su ce ai gidansu al'aura ce, kamar yadda suratul Ahzab za ta yi magana, ko sai matansu ba lafiya ko 'ya'yansu, to suna yawan neman uzuri dan su zauna su ƙi bin manzon Allah. Wani lokaci in an yi shiri za a fita, suna sane sai su zauna, har Allah ya ce da sun yi niyyar fita wallahi da sun fita. Suratul Tauba ta kawo wannan, walau aradul khuruja nake magana, da sun yi niyyar fita da sun fita. Sai Allah a ƙarshe ma yake gaya muminai, ma'ana manzo Allah yake gaya wa, sai ya ce ku yi haƙuri ma ya Rasulullahi, irin waɗannan munafukan da ma sun fita sun tafi tare da ku ɗin, ba abin da za su kawo muku sai fashalu. Akwai wanda in ya bi ka ba abin da zai ƙara wa mutanen ka sai tsoro, sai ce in ma sun fita cikin ku ba abin da za su ƙara muku sai rauni. Yana daga cikin halayyar munafukai yadda wannan sura ta Tauba ta kawo, suna bin manzan Allah ne suna je wa kafirai labari. Ga su suna sallah a bayan annabi, suna azumi, suna zakka, suna yin komai, amma fa wakilan kafirai ne a gaban annabi. Kaga ashe kenan a yanzu yawan sallar ɗan adam ko wata ibada, matuƙar a zuciyar mutum akwai ƙaiƙayi a lamarin annabi, to fa Allah ba san sauran ibada ba, saboda su wakilci aka ajiye su. Yana daga cikin halayyar su, idan sun ga ci gaban annabi, sun ga ci gaban musulunci, ransu yana ɓaci, amma duk lokacin da aka samu wani fashalu to daɗi suke ji, suke buga gaba.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin manzo Allah, ya ja hankalin al'umma manzo Allah cewa ya Rasulullahi, kada yawan dukiyoyinsu su kayatar da kai, kada yawan ƴaƴayensu su kayatar da kai. To yana daga cikin halayyarsu suna da wato zinɗe ga masu ba da sadaka, wato suna wato aibata masu ba da sadaka ga muminai. Idan mutum ya kawo ɗan abin da yake da shi, sai su dinga cewa to me za a yi da wannan kaji ana kawo abin kirki, ka kawo wannan abu. Wani ne ya kawo kwanan dabino ɗaya za a fita yaƙin Tabuka, sai munafukan suka dinga cewa yo ana kawo abin kirki, ka je kwano ɗaya kawo. Idan kuma irin sun Sayyidina Usman sun ba da miliyoyin dukiya, zai ce kuma ba dan Allah aka yi. To shi munafiki ba a burge shi, ba a burge shi. Allah ya kawo irin wannan halayya. Saboda haka mu guji irin waɗannan halaye, ba halin mutanen kirki ba ne. Masu alhairi suna alhairi da bakin ƙoƙarin su a raina, in wani yayi da yawa a ce ba dan Allah ya. To wannan yana daga cikin mugayen halayen munafikai. A har ma sun taba suna cewa da manzon Allah, ai annabi ji ne da shi, ai annabi yana ji, ma'ana ku yi shiru yanzu nan za a saukar da aya, ai yana ji, yi fa suke da annabi, ma'ana suna wato gulmar annabi.
La ilaha illallah.
Idan aka ce da su me yasa kuke haka, su ce a ai ya Rasulullah ba abin da muke yi, kawai da dan wasa muke. Allah ce izgilanci kuke wa addini, la ta'taziru kada kafartum, ba za ku kawo wani hanzari ba, yanzu kun zama kafirai.
La ilaha illallah.
Shi munafiki ma ƙasa yake da kafiri. Saboda haka yana daga ciki halayen munafukai mutum ya yi alkawarin yin alhairi a Allah, a lamarin manzon Allah in yana talaka, amma idan ya samu abin da zai taimaki addinin kuma ya ƙi, to halin munafukai ne. Alƙur'ani ya faɗi wannan, wato su rantse da Allah in Allah ya ba su falalarsa za su yi sadaka, za su yi alhairi, amma lokacin da dama ta samu kuma sai a ji shiru. Yana daga cikin halinsu. Sannan yana daga cikin wato halinsu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya manzan Allah cewa waɗannan munafukan, ya Rasulullah, yanzu ko kayi musu istighfari ko 70 kai musu, Allah ba zai yafe musu ba saboda sun ɓata ma ya Rasulullahi. Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wannan 70 ɗin ta larabci ce, da na san zan yi sama da 70, 71 Allah zai gafarta da na yi musu, amma 70 ɗin ba wai ta goma goma gida bakwai ba ce, saboda sun riga sun cuci manzan Allah. Tunda sun cuci manzan Allah, Allah ba zai yafe musu ba. To munafinci ne ya jawo haka. Sannan suna yin farin ciki in suna ganin kamar sun jirga annabi, kamar sun yi wa annabi ƙarya, annabi ya karɓi zahirinsu, suna jin daɗi da irin wannan. Amma suna ga ƴan uwansu cewa kar ku kuskura ku bi annabi cikin zafin rana. Sai Allah ya ce ai wutar jahannama ita ce mafi tsananin zafi. Kuma yana daga cikin halayyarsu, idan an dawo an samo ganima sai su yi maza su dawo su ce da su za a raba, ko kuma in za a fita nan gaba wata na falala na samun dukiya sai su ce za su bi manzan Allah. To Allah sai ya gaya manzan Allah cewa idan Allah ya dawo da kai lafiya nan gaba kace za ka fita, suka ce za su bi ka, ce a'a, su zaman su, su zaman su. Shine abin da Suratul Tauba ta faɗa. Suratul Tauba har yanzu dai yana daga cikin abin da kawo na halin munafukai. Allah ya hana manzan Allah yin sallah ga matattunsu, domin shi Abdullahi dan Ubay dan Salulun san caye ma in zai rasu wai a karɓo masa rigar annabi, wai a masa likafani da rigar annabi. Rigar annabi ba za ta yi masa amfanin komai ba saboda bai yarda da annabin ba. A nan ba magana asaru rasulullahi muke magana ba za su amfana ba, duk wani asaru rasulullahi za su amfanar, amma sharaɗi kai ya kake da annabin?
Na'am.
Ya kake da annabin? Gashinsa zai amfane ka. Ya kake da annabi? Farcensa zai amfane ka. Ya kake da annabi? Mumbarinsa zai amfane ka. Amma zuciyarka ba ta yarda da annabi ba, to duk ma abin da za ka yi ba zai amfane ka ba kuma. To saboda haka hatta sallar da ya ce annabi ya masa, manzo Allah ya tafi zai sallah, Allah ya ce kakkai sallar. Saboda haka sallar annabi ba za ta amfane shi ba saboda munafiki ne shi. Yana daga cikin halayyarsu yaudara da masallaci. Tun a zamanin manzo Allah, Surat Tauba ta kawo wannan. Saboda a cikin shekara ta 5 muke ƴan uwa. Wato waɗanda a zamanin annabi, annabi yana raye fa.
Wai su yi masallaci, wai wa aka ba umarnin yayi masallaci ne? Ba annabi Muhammad ba? Yanzu in ban da rashin kunya da rashin mutunci da rashin ta ido, ga annabi a raye har wani je ce yayi masallaci, wai kuma annabi yake gayya annabi buɗe masa masallaci. Kai, akwai marasa kunya.
Wallahi.
To annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi zai buɗe masallacin, Allah ya turo malaika Jibril ya ce kakka shiga masallacin, kakka tsaya a cikinsa. Sunansa masallacin yaudara. Su ne waɗanda suka riƙi masallaci don yaudara, don kafirci, don raba kan mutane.
La ilaha illallah.
Shi yasa yanzu idan ka duba da kyau, har idan kaga ana wani dan ƙareren masallaci, wani lokaci wani ya zo, har tsoro muke ma a gama kar a kama rigima. Da yawa za ga an zo an yi masallaci, daga baya masallacin na mutanen gari ne, amma da ƙarshe ga wasu sun tada rigima akan masallaci. To duka irin wannan wato fakewa da masallaci a yi damfara halin munafukai ne, sun yi a zamanin manzan Allah. Allah ya faɗi wannan a cikin suratul Tauba. Kuma sun riƙe shi ne dan wato irsadan liman haraba Allah, wata madakata ce ga wanda yake makiyin Allah, yake yaƙan lamarin Allah da lamarin manzan Allah. Ashe kenan tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an sha an kafa masallacin yaudara da sunan addini. Ashe yanzu in an sami ire-iren waɗannan, kakai mamaki, kakai mamaki dan an yaudare ka a masallaci, an damfare ka a masallaci, an mai da masallaci kamfani, an mai da shi gurin business, ai ta cuwa-cuwa ana cutar da al'umma. Ba wani abu ne farau ba, koma Qur'ani. Kuma wannan a kowane ɓangare za ka iya samun wannan. Wai kar ka ce wata ɗaifa muke kai wa hari, a ko'ina za ka iya samun wannan, a ko'ina. To munafukai suna da irin wannan hali, ci da buguzun da addini, ci da buguzun da masallaci. Kuma idan aka ce da su ba su kyauta ba, sai Allah ya ce wala yahlifanna in aradana, ya ce da manzo Allah za su rantse su ce wallahi ba wani abu muke nufi ba illal husna, sai kyakkyawan abu. Yanzu kawai dan mutum ya rantse shi kenan abu ya gyaru? Ko ba Qur'ani muke karanta ba?
Allah ƙara lafiya.
Ai a cikin shekara ta 5 muke, kuma dama mun ce darasi ta kawo. Yanzu kawai da mutum dan ya kafa abu da sunan addini, dan ya rantse, rantsuwa kawai ta isa, aikinsa ne zai bayyanar, kuma aikin asali ƙarshe daga zuci da yake.
Na.
To irin wannan duka Alƙur'ani ya kawo. Allah ya ce da manzo Allah kan ma ka zauna a ciki. Sannan suratul Tauba ta ce da wato bai dace ga mutanen Madina, ga mutanen gefen Madina daga Larabawan ƙauye, annabi zai fita yaƙi ko ana wani abu na ci gaban annabi a ga Larabawa sun noke ba. Allah ya saka limamin Madina a bana ranar 11 ga Rabiul Awwal da ya huɗu ba, 11 ga Rabiul Awwal ya jawo wannan aya, yake cewa bai dace ga mutanen Madina, ga Larabawan ƙauye, al'umma ta duniya tana harka da farin ciki da farin ciki da annabi, mu mu zauna ba ma yi ba.
Na.
Wannan ayar ya jawo.
Na.
Hankalinsa ya dawo kai. An ji.
Ƙwarai.
Ya ce bai dace mutanen Madina, duniya tana farin ciki da samuwar manzan Allah, mu Larabawa 'yan Madina da gefen Madina.
Na. Ƙara lafiya.
Haka ya faɗa a bana wannan ayar ya jawo. To Allah ya faɗi wannan dama a cikin suratul Tauba. Maganar bata kamata a ce ga ƴan uwan annabi, ga Larabawan Madina, ga na kusa, a ce ana abu don taimaka manzan Allah, kai ka ce kai ba za ka shiga ayi da kai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wani hali na munafukai suna zuwa gaban annabi su zauna. Duk lokacin da aka saukar da aya mai zafi, sai wannan ya kalli wannan, sai sun tashi ce wai wai ta ƙara ma tsoron Allah kuwa? To ina fa? Ya ce a can nake za ka ji tsoron Allah, in ji Allah. Wai zama unzila suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana.
Imana.
Har za su gaban manzon Allah su zauna, ana saukar da Alqur'ani madarasa, amma suna kyar wannan kalli wannan, wannan kalli wannan. Sai an ci annabi ya tashi, in sun bar gaban annabi, sai wani ce wai wai mutum ina ko wai dazu da aka karanta, wai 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 ka ƙara imani ko? Ya ci haba, ni din na wasa, wai shi na wasa ne? Sai su bata amfani su fito sai a ce kaga kenan zama da Jagora na gaskiya wanda ya zo gaba da gaba zai iya zama wani ya ce kai kaga mu muka zauna da wani, muka zauna da wani, wata kalma wala Allah a lokacin da ya zauna da wani din munafiki ne. Allah raba mu da wannan cuta.
Amin.
To wannan alqur'ani kenan. A ƙarshen wannan sura Allah ya gaya mu'minai ce to mu'minai ku shiga hankalinku fa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hakika gagarumin manzo ya zo muku, sai aka rufe wannan aya. To mun gama maganar Bakara, mun gama maganar wasu ayoyi da wato wasu ayoyi na cikin suratul Tauba, sai suratul Nur. Ita suratul Nur ita ma ta kawo maganar munafikai, wanda a nan gaba a cikin wannan littafi na Nurul Yaqini daga wannan nukudar ta maganar wato gazwatul Banil Mustalik sai maganar hadisul ifki, cutar da annabi da suke bisa haƙura ba har sai da suka je suka jefi iyalansa da lalata saboda ƙiyayyarsu ga manzon Allah. Su so suke su shigar da bakin ciki cikin lamarin annabi, har sai da suka yi wa matar manzon Allah kazafi. Kuma a yanzu a cikin masu da'awar musulunci har akwai waɗanda sun yarda da wannan. To wannan halin munafikai ne a ce da mutum bayan cutar da shi da kake, bayan cutar da abokansa, ka shiga har cikin gidansa. Kwanan can akwai wani yaro da ya suƙul adabi akan matar shugaban ƙasa a TikTok, ko ba ba? Ta wanye masa da daɗi kuwa? Ba ta shan wanye masa da daɗi ba. Kwanan can ma sake kama wasu mutane biyu su ma ta ƙarƙashin ƙasa. To amma ka rasa matar da zaka cutar sai matar annabinka. To wannan munafukai ne fa suke shigar da wannan sharri. To suratul Nur ta kawo wannan. Suratul Nur shine ɓangaren hadisul ifki. Yana daga cikin halin munafukai mummunan zato. Yana daga cikin halin munafukai a cikin suratul Nur so san su yaɗa ɓarna cikin musulmi. Duk wanda kaga baya kazar-kazar wajen yaɗa labarin alhairi, ai alhairi dubu yayi gum, amma da an samu akasi ɗaya na wato kuskure nan zai yaɗa. To mai irin wannan halin yana da halin munafukai, sai ya daina. Ai yanzu waɗannan halayya ai tana yawa a cikin al'umma. A samu mutum ya ta alhairi, ya ta alhairi, ya ta alhairi, labarinsa na sharri kawai ake so a ji, wai shine labari, amma ba za a yaɗa alhairi ba. To yaɗa labarin sharri yana daga halin munafukai. To yana daga suratul Ahzab ma ta kawo abin da ta kawo tun akan maganar auren Sayyida Zainab. Munafukai sun yi rawa, sun yi rawa cewa an ɗaura manzo Allah aure a halara Allah. Suka ce ya za a yi haka? Suka yi ridda, suka yi ridda. Za ka ji Allah yana cewa wato munafukai suna faɗa da waɗanda zukatansu akwai rauni a yaƙin Ahzabu kenan. Annabi ya ce za a samu nasara, suna da nasara, amma daga ƙarshe munafukai baya suka ja suke cewa za a samu lokacin da annabi ya fasa wannan dutse duka uku ɗin nan, in ba a manta ba, ya ce an ba shi labari zai ci Kisra da Kaisar, ya gano ƙasar Hira. Sai munafukai suka ce ya za a yi tsoro ya sa ku wannan ganuwa kuma har a baku labarin nan gaba akwai wata nasara. Shine suke cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu.
Inna lillahi wa inna
Wai Allah bai alƙawarta musu komai ba, manzo Allah bai alƙawarta musu komai ba illa gurura. Suka ce Allah yana yaudarar su ne, yana rudar su da shi da manzon Allah. To yana daga cikin halin munafikai. Suratul Ahzab ta kawo wannan. Yana daga ciki kamar yadda ita Tauba ta kawo cewa ya kuluna inna biyutana aura. Wannan karatun da cikin suratul Ahzab ne. Suna zuwa gaban annabi su ce suna da uzuri, bayan ko Allah ya ce wa ma hiya bi auratin. Me ce in yuriduna illa firara. Da ku sun yi wa Allah alƙawarin ba za gudu babu ja da baya. Yana daga cikin halinsu sun ce mu ƴan uwansu munafukai zo su tattara tare da su. Yana daga cikin halinsu idan wani yaƙi ya zo cikin Madina sai su dinga burin ina ma su ba sa tare da annabi. Shi ne lawannahum baduna fil a'rabi yasaluna an anba'ikum, suna burin ina ma su suna waje. To yana daga cikin halin munafukai a lokacin da za a yi aikin alhairi mutum ya gudu, sai an gama ya ce ya dawo, ko ya gan ku cikin wasu matsaloli ya gudu, sai kun samu nasara kuma sai ya rabo ya ce yana da dangantaka da ku. To halin munafunci ne wannan. Muna karanta wa kanmu wannan ne don mu guji halayya. Mutane suna cikin wahalhalun neman nasu, Na haɗin kai ka ƙi ka koma, sai in sun samu nasara ka zo ka ce ai tare da su kake, bayan ka baka tare da su a lokacin da suke wahalar abin. To halin munafici ne wannan. Allah ya kare. Yawa. Har Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Ahzab dai waɗanda suke cutar da manzan da Allah, suke cutar da manzan Allah. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, sai Allah ya ce la'anahumullah fi dunya wal akhirah. Waɗanda suke cutar da lamarin annabi, suke cutar da lamarin Allah, Allah ya yi musu tsinuwa duniya da lahira. Amma ya musu wonin la illam yantahi al munafiquna wal ladzina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah ce mal'uni, da munafikai yake, da munafikai yake, mal'uni. To saboda haka a ƙarshen cikin wannan sura Allah ya kira mu'minai, ya wallazina amanu la takunu kal ladzina azu Musa fa barrahu Allah mimma qalu. Lalle mu'mini ya taka tsantsan daga duk abin da zai taba kima a janabi na manzan Allah. Lamarin manzan Allah taka tsantsan ake. Idan ku mutum bai daddara ba, to ga fa waɗanda suka zauna a bayan annabi, suka yi sallah da annabi, suka yi wa annabi kirari, Allah ya karyata su. To haka ita ma suratu Muhammadin ta kawo wannan, amma a warshu ana kiranta suratul Qitali. A warshu sunanta suratul Qitali, ita ma ta kawo wannan. Allah ya gaya manzon Allah wala ta'rifannahum fi lahanil qawl, za ma ka iya gane su da maganganun su, wani lokaci su fita baki suke, su za su kirarin amma sai su yi zagi, sai su ɓaci. Suna da wato maganganu a cikin lahanil qawl. Allah ya kare mu. Yana daga cikin halayyan munafukai, kamar yadda suratul Qital ta yi magana, munafiki marowaci ne, na wani banza naka dukiya. In ka ga yana neman ka cutar ka zai, in dai ka ga yana ya raɓe ka to zai cuce ka, amma ran da ya samu alheri sai ya guje ka, sai ya zama ɗan ɗauko. To haka suratul Fatah ita ma ta kawo irin wannan. Ba fa tafsiri nake ba, magana ce ta sira, ita kuma sira da Alƙur'ani take tafiya. Suratul Fatahi ta kawo irin wannan, wato abin da su waɗanda annabi ya tafi yaƙi suka zauna ba su je ba, suna cewa shagalatna amwaluna wa ahluna, ai dukiyoyinmu muka tsaya gyarawa da iyalanmu. Sannan idan su annabi sun dawo, sahabbai sun dawo, sun tafi yaƙin da za a samu ganima, Allah ya ce a gaya wa munafukan nan ba za a yi tafiyar da su ba. Me suke gaya wa sahabbai? Fa sai yaquluna bal tasuduna. Wai yanzu da aka ce su zaman su, sai su ce ai wai hasada sahabbai suke musu. Muka je sahabbai dai an gane ko kuwa wai kin bin annabi suka yi a wahalar da aka shawo. Bayan an dawo za a je a ɗebo ganima, sai suka ce ai da su za a je a ɗebo. Sai aka ce a ai daman kin bin mu kuka yi a farko, ku yi zaman ku. Sai munafikai suka ja da ba, wai hasada ake musu. Wa ake musu hasadar? Wa ake musu hasadar? To kaga irin wannan ai tun a cikin littattafan tarbiyya, ba mun karanta a cikin Arabiyatul Jadida ba, wata dabba ce ai ko agwagwa ce ko za magana shuka, ta ce su waye za su yi, duk dabbobi suka ce ba za su yi, noma suka ce ba za su yi, yanka suka ce ba za su yi ba ko ai haka aka rubuta. Amma da aka gama abinci, ta ce wa kowa sai to ta ce ƙarya kuke. To irin wannan halin a ce ana aikin alhairi tare da mutane, kai baka kaki shiga, sai an samo falala sai ka ce ai da kai aka je, kai ma ka san ba gaskiya kake ba. Halin munafukai ne wannan. To sai suratul Munafiqin, wadda ita za mu duba ta gaba ɗayanta insha Allah. Eh, ko da ba yau ba, amma mun dawo cikin wannan littafi. Shi wannan munafiki Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu jagoran su ne, a kansa suratul Munafiqin ta sauka. Lokacin da wancan ɗan kabilar, wato yaron Sayyidina Umar ya samu Matsala da wadan kabilar Khazraj ne Abdullahi dan Ubay ce sun maltafata ila man ma'ahu. Mun da cikin littafin, duba shafi na 123 mai bibiyan mu. Sai ya juyo zuwa taron wanda suke tare da shi, wa ƙala, zai ce: haza ma fa'altum bi anfusikum. Dama ai na gaya muku, yanzu da kanku kuka jawo kanku matsala, mutanen Madina, da kanku kuka jawo kanku matsala. Me matsalar? Annabi fa yake so ya gaya haka.
Subhanallah.
Ku kuka yi haka da kanku. A halaltumuhum, kun zaunar da su, biladakum, garinku, wa qasamtumuhum amwalakum, wai har dukiyoyinku ma kuka ba su, har dukiyoyinku ma kuka ba su. A wannan mutanen su ke ga ce, amma wallahi ni na rantse da Allah, law amsaktum, da kun hana su, da kun hana su komai, kun hana su gurin zama, kun hana su abinci anu ma da aidikum, kun hana su abin hannunku, la tahawwalu ila ghairi diyarikum, da ma sun tashi daga garinku. Ai da kun hana su abin da kuka ba su, ai da za su gaji su bar garinku. Kaji fa? Eh, ai da sun bar garin, sun bar garinku. Lam taradau bima fa'altum, da kun nuna abin da suka ai, wato ina cewa summa lam taradau bima fa'altum, sannan wai har yanzu ma ina ganin kaman ba ku da wayo, har yanzu dabara ku bata dawo ba, hankalinku har yanzu bai dawo ba bayan ba da dukiya da kuka yi, in ji Abdullahi dan Ubayy dan Salulu. Sai ce hatta ja'altum anfusakum gharadan lil manaya, har sai da kuka raka su yaki. Yana so ya kama magana yaƙin Uhud ne, inda aka samu shahadar sahabbai na manzon Allah guda 70. Ka san mutum 64 'yan Madina ne suka yi shahada, mutum shida ne 'yan Makka suka yi shahada. Shine abin da Abdullahi dan Ubayy dan Salul shugaban munafikai ke cewa, to ai bayan nan ma har ma wai raka su gurin yaki kuke, duk da manzon Allah yake. La'anatullahi alal munafiqina.
Amin.
Sai ce har ma kun raka, kun kai kanku gurin fito na fito, wai ku mutu duna Muhammadin, inji shi.
La ilaha illallah.
Gashi nan a littafi. Fa aitamtum auladakum, kuka zo kuka maraitar da yaran ku suka zama marayu. Wa qallaltum, kuka zama yan kaɗan, tunda an muku shahada. Wa kasaru, su sun yi yawa, shikenan yanzu sun zo garinku suna baki suna da yawa, ku kuma kuna ta tafiya lahira. Fala tunfiqu alaihim. Yanzu idan mun koma Madina, inji Abdullahi dan Ubay dan Salul, mitin fa yake laccarsa ce, hatta yanfadu min indihi, kada wanda ya sake kai musu ko abinci har sai sun yunwa ta kore su. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya fata fata da shi cikin suratul munafiqin. Wa kana fi majalisihi shabun hadisi sinni. A majalisin da shi Abdullahi dan Ubay dan Salul yake faɗa wannan, akwai wani saurayi mai ƙuruciya, shine wancan sahabi da muka yi magana idan ba a manta ba, shine wato Zaidu dan Arqam. To di ya ji wannan, ransa kuma ya ɓaci saboda masoyin manzon Allah ne. Ismuhu Zaid bin Arqam. Fa akbar Rasulullah, sai je gaya manzon Allah labari. Fa tagayyara wajahu, sai fuskar manzon Allah ta canja. Anna amma nabi sai da ya uzuri ya ce, haba samari, ko dai Abdullahi dan Ubayyu ya baka haushi ne wani lokaci? Sai ya ce, wallahi ya Rasulullahi, ya faɗa, da ba dan ya faɗa ba da ban gaya ma ba ya Rasulullahi. Faƙala, sai manzo Allah ya ce wala yau faƙala ya Rasulullahi, laqad sami'tu, wallahi na ji wannan magana. Ƙala, manzo Allah ya ce, la'allahu aqata sabaka, ko dai kunnan ka ne bai ji daidai ba. Yanzu a ce mutum yana sallah yana azumi ya faɗi irin wannan magana a kaina, ko dai kunnan ka ne bai ji daidai ba. Ya ce wallahi na ji ya Rasulullah. Eh, ya ce na ji. Fasta azana Umaru rasula, sai na Umar ce yi min izini in fille kan munafikin can. Sai manzo Allah ya ce a'a, yanzu nan za a ce na gama yaƙa kafirai, kuma yanzu mutanen cikin gida nake yaƙa, su kuma mutanen cikin gidan nan munafukai ne. Saboda haka Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Saboda haka munafunci babbar cuta ne, Allah ya tsare mu daga gare shi. Bar masa na Rasulullah. Dan uwa, saboda lokaci, wannan Abdullahi dan Ubayyu a kansa da ƴan uwa irin ire-irensa suratul munafiqin ta sauka, wanda yan sati na can gaba ya zo za mu yi kyakkyawan duba cikin suratul munafiqin domin ta kawo durusu da yawa. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah da ƙaunar alayen manzo Allah da dukkanin sahabbansa. Allah ya raba mu da zamiya, Allah ya raba mu da santsi farma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.